تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan wuni na Asabat 12 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1442, daidai da 24 ga watan huɗu shekara ta 2021 miladiya. Game yadda muka saba cikin wannan wata mai albarka, muna haɗuwa a wannan majalisi, wannan masallaci kusa da Savannah Bank a nan cikin birnin Sokoto, domin gabatar da karatun Alkur'ani da fassara tafsirin gwadon fahimta. Muna roƙo Allah shi muna kyakkyawar fahimta da bayani da aiki mai kyau karɓaɓɓe a wurinsa, wanda za mu samu tsira gobe ranar tashin kiyama. Dukkan masu ɗawainiya da ba da goyon baya, Allah ka rubuta cikin mizani, ka yi mana kyakkyawan sakamako, ka yi mana albarka. Muna cikin Suratu Yusuf kamar da muka kwana jiya, mun kwana aya ta 98 ko za mu tashi ta 99. Falamma dakhalu ala Yusuf.
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
Falamma dakhalu ala Yusuf, idan ban manta ba, ya taso da yaka a zo da iyalan gaba ɗaya, yan uwan nashi da matansu da 'ya'yansu, wajen su mutum 70 70 Su baro ƙauye su dawo birni, gida nawa zai sai musu, yaya abincinsu, ya tarbiyya, ya zamansu da mutane duka. Duk da sarki ne akwai kayan aiki ko? To ai sarkin ba irin kuma ka san ana son ai adalci ko ba haka ba, amma dai akwai hanya. To wanda ya niyya mai kyau kuma Allah zai taimake shi insha Allah. Za mu je aka yi da suka shigo, falamma dakhalu ala Yusuf, da suka shigo inda Yusufa, kamar yadda malaman tarihi suka nuna, wato shi babban kahin a taso ya wuto gaba don ya zo ya riga su a gwada mishi inda za a sauka. Su kuma saura suka tattara matan da 'ya'ya yara ƙanana aka ɗaɗɗora a kan wannan amalanke aka turo su, kuma manya suka koro dabbobi suka tarko ƙasa, duka an taso zuwa Misira. To da suka shigo wurin shi, awa ilaihi abawaihi, sai ya tattaro iyayen shi a jikin shi ya rungume su yana mai farin ciki. Dama masu tarihi sun ce ya yi shiri na musamman don tarbinsu, saboda haka ya gayyaci mutane an hita an tarbe su, suna zuwa ya rungumi iyayen nashi. Abawaihi uwa da uba ake nihi, sai aka yi tagalibin abu alal um, ba a ce umma ummawaihi ba ko ummawaihi ba, sai aka ce abawaihi, kamar iyaye maza biyu, ana nihin shi uban da mahaifiyar kenan. Wani malami yake cewa a lokacin ma mahaifiyar tashi Allah ya mata rasuwa, amma yar uwarta ce, ƙaunarta ko yarta ita ce ta zo madadinta. Amma dai zahirin ƙur'ani yana nuna mi uwayen nashi. Kuma ai tun wurin maholki ya ga tauraruwa 11 suka mai sujada ko wa shamsa wal qamara, da rana da wata. Kaga kenan ranan nan aka ce me shine, wato ita ce mahaifiyar shi, watan nan kuma shine me, shine mahaifiyar shi. Kaga zahirin Qur'ani ya nuna uwar tana nan, wallahu a'lam. Saboda haka sai ya tattara su a jikin shi ya rungume su. Wa qala, sai ya ce musu udkhulu Misra, ku shiga birnin Misra. Kaga kenan ga alama an tare su ina a wajen gari kenan. Yawwa, saboda haka ya ce ku shiga birnin Misra insha Allahu, in Allah ya so, aminina, kuna amintattu. Kenan ai musu kyakkyawan shiri, za su shiga cikin aminci, babu wani matsala, babu wata tada hankali. Warafa abuwaihi.
رفع أبويه على العرش وخروا له سجدا. وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي. إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم.
Warafa abawaihi, sai daga iyayen nan nashi guda biyu, uwa da uba, alal arshi, akan gadon mulki, wato wannan kujerar ta mulki ko gadon na mulki, domin kenan a fada aka shigo, an shigo fada ga gadon mulki kenan, har gadon mulki yana da shi, irin gadon nan dai na manya wanda za ka ga kushin ne a halin yanzu ake yi ko wanda yake kai ma da ka gan shi kamar gado ne. To irin wannan kujera ta mulki ita ce ya ɗaga su, ya ce su zauna akan kujerar tashi, su zauna akan kujerar ta mulki tare da shi. Wa kharru lahu sujjada, gaba ɗaya sai suka faɗi suka yi mai sujjada, da su wayannan ƴan uwan su 11, da ita mahaifiyar da shi mahaifin, sai suka faɗi suka yi masa sujada. Bayan sun zauna akan kujera sai suka faɗi suka gaishe shi. Wannan sujada gaisuwa ce a wurinsu, kamar yadda bayani ya gabata can baya. Wato sujada wata nau'i ce ta ibada tsakanin bawa da Allah. Allah ya shar'anta bayi sai mai sujada Ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Kaga Allah ya umarni ga bayi su yi mai sujada, su yi mai ruku'i. Wannan ibada ce tsakaninmu da Allah. To akwai kuma masu yin haka a al'adarsu da nufin girmamawa ga wanda suke masujada ko ruku'i. To ita shari'a, sha'anin mu'amala, kowane annabi da tsarin shari'a da Allah ya saukan mashi, kamar yadda ya faɗa a suratul ma'ida, likullin ja'alna minkum.
لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا.
Allah ya ce kowanne cikin ku annabawa mun sanya mai tsarin shari'a shi da tsarin rayuwa yadda zai tafiyar da al'umma shi. Don haka su wancan al'umma wannan al'adar tasu, gaisuwa su zo gaida babba a duka a yi mai sujada ko a duka mashi a gaishe shi, Allah bai haramta musu ba. Allah bai yi ba, bai haramta musu ba. Tunda ko bai haramta musu ba, zai haramta musu? Babu shi. Amma mu wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu kan Allah ya haramta mu wani mu wani sujada. Ya ce wa annal masajida lillah.
إن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Allah ya ce wayannan kayan sujada, da me ake sujada? Da tafukan hannaye, da guwayu guda biyu, da can kanun yatsu, can cikin yatsu da ake bankwalawa yan zo sujada, da hanci da goshi. Wayannan gabbai guda bakwai lillah, na Allah ne shi kadai. Fala tad'u ma'allahi ahada, kakku bauta ma kowa ko ba shi wani girma da su, kowane ne kowane ne. Fala tad'u, kaga akwai nafiyu, akwai nahayi a ciki, sai ga na kira ahadan. Wannan ya nuna umumi. Annakiratu ba'da nafi aw an-nahyi aw sharɗi aw al-istifham tufidu al-umum. Duk inda na kira ta zo bayan wayannan ka'idoji guda wajen huɗu, to ta game gaba ɗaya. Fala tad'u ahadan ma'allahi, sai ce fala tad'u ma'allahi ahada, kakku bauta ma kowa tare da Allah. Da wayannan gaɓoɓi ba a yi ma kowa sujada sai Allah. In ka ce to wannan ana nufin na ibada ne kamar sallah da sauransu, to ko da wurin gaisuwa din, Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin shi ya tura wasu sahabbai suka je isar da saƙonni, kai wasiƙu na kira ga musulunci ga wasu ƙasashen kafirai wurin sarakunansu. Da suka je sai suka ga duk inda aka zo gaida sarki sai a faɗi a yi mai sujada, duk wanda ya zo wurin sarki sai ya faɗi a yi mai sujada. Su sun je kai saƙo ne. Da suka dawo sai suka ce, a to yanzu wancan kafirai shugabanni da aka kafirai ba su yi ma Allah ibada, ana faɗuwa ana gaishe su da sujada, ai manzon Allah shi ya fi cancanta ai ma haka inda girmamawa ce. In girma ne, wa ya girma? Manzon Allah ya fi su girma, ko ba haka ba? To shine wani kan yana dawowa sai ya kiyasi, shi kam ya yi ijtihadi, ya ce shi kan bari ya gwada. Yana zuwa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi ya yi mai sujada ya gaishe shi. Ya ce la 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 la, ko alama kada ka yi. Sai ya ce ai law kuntu amir ahadan an yasjuda li ahadin la'amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Sai ce kada ku yi haka nan, ni inda zan sa wani ya yi ma wani sujada don girmamawa, ya gaishe shi da sujada don girmamawa, da na sa mace ta yi wa mijinta saboda girman haƙƙinta a kan shi. To amma babu wannan a cikin addinin musulunci. Jama'a, wa aka aiko da wannan shari'a? Manzo Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. To mu shari'a Annabi da minhajin nashi babu gaida mutum da sujada, babu shi. Kuma alhamdulillah nan Sokoto muke, ko ba haka ba? Ga yana rubuce cikin littafin Shehu Dan Fodiyo, Bayanul Bid'i Shaydaniyya, akwai ci kuma Wasiqatul Ikhwan, akwai kuma Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, ka katdi kenan, nan ne headquarter, ka sami bayani su suna nan ciki. Saboda haka ya kawo hadisin Anas wanda Imam Tirmidhi ya rawaito, wanda yake cewa mutum ya gamu da ɗan uwansa ko abokinsa ko wani, yana iya duka ya mai sujada? Ya ce a'a. Yake cewa zai rungume shi? Ya ce a'a.
Ya ce to zai riƙa hannun shi ya mai sallama ya musafaha? Ya ce eh. Saboda haka wannan shine sunna. Tsakaninka da iyaye akwai girmamawa matuƙa, amma ba magana sujada. Sai dai ka zo ka in suna zaune kana iya zaunawa, in suna tsaye ne kana iya tsayawa. Girmamawa tana cikin zuciya. Girmamawa gaba ɗaya Allah ya kowa girma. Tunda ya ce a yi haka, to da mu da iyaye kowa ya bi, ba wanda ke da doka a hannun shi, sai dai mu yi mi mu bi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. Don haka wannan shine abin da ya kamata 'yan uwa a fahimta ba tare da samun kace na ce ba. Wa rafa'a abawaihi ala al'arsh, sai ya daga iyayen nan nashi guda biyu suka hau bisa gadon mulki. Wa kharru lahu sujjada, kuma suka faɗi suka yi masa sujada. Wa qala, sai annabi Yusuf ya ce, ya abati, ya kai babana, hadha ta'wilu ru'yaya, wannan shine fassarar mafarkin nan da na yi, inda nace inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Lokacin da ya gaya baban shi ya ce ya ga tauraro a 11 da rana da wata su yi mai sujada. Ahada ashara kawkaban su ne yan uwan nan, ya ce ka gani su ne yan uwana su 11, wash-shamsa wal qamar uwa da uba, na gan suna sujada. Ce baba kaga abin gashi yau kun haɗu kun yi min sujada. Wannan shine fassarar wancan maholki. Qad ja'alaha rabbi haqqan, haƙiƙa Allah ya sanya wannan maholki ya zama gaskiya, yau gashi ya tabbata ga fassarar shi aikace Allah ya nuna mana. Don haka yana mai godiya ga Allah da ya kawo shi ga wannan ranar da ya ga wannan maholki ya tabbata. Shi kuma mahaifin nashi dama Allah ya nuna masa wannan cewa wannan ɗa zai ɗauka kuma zai kai ga wannan matsayi, shi ma yana farin ciki da ganin haka. Ya ce wa qad ahsana bi, haƙiƙa Allah ya kyautata mani, iz akhrajani min as-sijni, da ya fitar da ni daga kurkuku. Yanzu yana ƙirga ni'imomin da Allah ya yi mashi. Na farko wannan mafalkin da ya yi gashi gaskiya zama gaskiya. Na biyu yana ya ce Allah ya taimake ni ya kyautata mani da ya fitar da ni daga kurkuku, sai bai ce rijiya ba. Allahu akbar. Saboda me? Saboda hikima, tunda ya yi ma 'yan uwan na alƙawali ko ya ce la tasriba alaikum al-yawm.
قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
Kaga tunda haɗuwarsu da shi da ya bayyana musu kanshi suka ce lalle Allah ya ɗaukaka ka akan mu, sai ce babu sauran zargi. Kaga ko da ya zo bayani bayan sun shigo sun yi mai sujada, yana faɗin ni'imar da Allah ya mishi, sai ce wa qad ahsana bi, haƙiƙa Allah ya kyautata mani, iz akhrajani min as-sijni, da ya fitar da ni daga kurkuku. Me aka fara hidda shi kafin kurkuku? Rijiya aka fara hidda shi. Amma dan kada ya zama ya zarge su, ya tuna musu da wani abin da suka yi mashi, tunda ya ce an rufe wannan shahi, sai bashi. Waja'a bikum min al-badawi, ni'ima ta uku da Allah ya mana, ya zo da ku daga ƙauye. Gashi kun taso daga ƙauye kun dawo birni, wannan ma ni'ima ce. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Shine Malam Qasim yake cewa ashe tasowa mutum daga ƙauye ya dawo birni ni'ima ce. Algawa ta malam.
Dole.
Ni'ima ce ko? To ka gani, to wace irin tasowa ake nihi? Akwai tasowar da za ta zama ni'ima ko ba haka ba? Irin wannan tasowar da suka yi, ko ba haka ba? Irin wannan tasowa da suka yi, wato Allah ya sa mutum ya samu hanyar da zai baro ƙauye dawo birni, ko ba haka ba? Ba haka kawai mutum zai taso daga ƙauye ba shirin komi, babu sana'a, babu ilimi, babu aikin yi, ya baro ƙauye inda yake da masaukin shi da ya gonar shi ta noma da ɗan abin da ya sama da irin rayuwar da ya saba ta can ƙauyen su, ko babu daɗi a ci ko ya ake ciki dai a kwana ba wanda zai ce maka komi, ya dawo gari haka nan kawai kama bara. Yayi wannan ni'ima ce? Kaga ba ni'ima bace. Ai kaga su ma suna can ba su taso ba, sai da mi? Sai da nasu ya girma ko ya samu shiga ya zama wani abu, shine ya ɗauko su ya ce su dawo gari. Kaga akan ala basiratin kenan. Saboda haka irin wannan, wato idan Allah ya hore mutum hanya wadda zai baro ƙauye ya dawo birni, to wannan tasowa ni'ima ce. Haka ya kamata mu fahimta, ko ba haka ba? Wannan tasowa ni'ima ce, domin idan ya zo ƙauye ya zo birni akwai ci gaba da yawa wanda babu shi a can wajen addini da rayuwa gaba ɗaya. A wajen addini tarbiyyar da za a samu birni ba a samu irin ta ƙauye, domin na akwai yawan malamai a birni, akwai yawan makarantu, akwai yawan wa'azuzzuka da ake yi, akwai tarurruka na addini.
Akwai abubuwa da yawa wanda mai son alheri zai amfanu da wannan. Ga sana'o'i kuma da yaranka za su koya sana'a kala-kala, duka wannan kaga ci gaba ne. To kaga yana daga cikin abin da yake na alfano da ya yi bayani a kan shi na gode ma Allah ga ni'imar da ya yi mishi. Waja'a bikum min al-badawi min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati. Bayan shaydan yayi barna tsakanina da yan uwana. Wato duk wannan ni'ima ce da yake kirgawa. Kun taso daga birni kun dawo ƙauye, bayan shaidan yayi barnar da yayi tsakanin yan uwana, sai bai lisa wani abu ba, bai faɗi abin da aka yi ba, sai ce bayan shaidan yayi barna. Kaga kuma nan sai ya ɗauki laihin gaba ɗaya ya ɗora mawa, ya ɗora ma shaidan, ko ba haka ba? Duk laihin abin da ya faru tsakanin shi da su, sai ce duk shaidan ne ya yi shi. Kaga duk dai har yanzu bai yi mi ba, bai shahi wannan abin da zai kawo musu suka ba. Duka wannan hikima ce ta magana. Min ba da an nazaga shaitanu baini wa baina ikhwati, ya ce inna rabbi latif, lalle Allah mahalicci na latif. Wannan suna ne cikin sunayen Allah, al-latif. Abinda ake nufi da al-latif, ga yadda malaman tauhidi suka ce, wato shine wanda yake da hikima da dubara ta isar da manufa da taimaka ma bawa ta inda bai sani ba. An fahimta ko? Wannan sunan ya yi aiki ga kissan nan ta annabi Yusuf ko bai ba? Allah ya yi hikima, ya yi dubara, ya taimaki annabi Yusuf, ya kai shi ga manufa ta inda ba a sani ba ko bai ba? Wannan ya daga cikin manufan sunan Allah al-Latif, mai tausasawa, mai hikima, mai dubara, mai hitar da mutum ya taimake shi ta inda bai sani ba, mai kai bawa ga inda ba a son ya kai shi, kuma ta inda maƙiyin ma bai sani ba. Kaga duka wannan ya shafi wannan abin da ya faru ga rayuwar annabi Yusuf daidai da wannan suna na Allah. Saboda haka shi yasa wayansu da suka fahimci wannan sunan sai kaga suna abin nan, suna ba mutane wuri ɗigo a ce ai ta ya ladifu ya ladifu har kafa nawa? 900 kuma ko 9,900. Wani ma dubbai za a bashi a ce ya je ya riƙe tasbaha ya ta yi ya ladifu ya ladifu ya ladifu, ko a ce a karanta ya ladifu 100 ba ɗai, 100 ba ɗai. Yawwa, kamar da yadda suna Allah suke a yi ta karanta, kuma ba su karantawa sai ga an kawo wani kuma sabon umarni, a karanto salati kaza, a karanto kaza kaza. To gaskiya amfani da wannan sunan yana da kyau, amma a yi bisa ga sunna. Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna.
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Allah walillahi al-asma'ul husna, Allah yana da sunaye husna mafi kyau. Kada ka ce masu kyau, mafi kyau, domin mubalaga ne na hasana. Husna jam'i ne na wato hasana, mubalaga ne na hasana. Shi hasana shine wanda ba a kai shi ga matuƙa ba, an ka ce husna to shine mafi kai matuƙa. Kamar akwai hasan, akwai ahsan, namiji kenan ko? Akwai hasana, akwai husna. Ba jam'i ba ne kai, mufradi ne, mufradi ne amma na mubalaga. An fahimta ko? Inda ya ce walillahi al-asma'ul hasana, to shi yana da sunaye kyawawa, amma yana da sunaye sai ce husna, mafi kyau. Dan sunayen Allah sun fi na kowa kyau a wajen ma'anarsu da aikinsu da komai. Ya ce fada'uhu biha, ku roƙe shi da su. To in za ka roƙi Allah da wannan suna al-latif, sai ka ce ya latif ka yi min kaza. An fahimta ko? Amma ka ce ya latifu ya latifu, ka yi ta kiran shi, baka roƙe shi ba, baka yabe shi ba, baka ɗaukaka shi ba, baka roƙi, baka nemi wani taimako gare shi ba. Wannan zikirin bai da asali, gaskiya bai da asali. Duk wani suna na Allah da za a roƙe shi da shi, to idan aka kira shi a roƙe shi, fada'uhu biha Allah ya ce. Kada a zo kawai a ta kiran sunan haka na a wuce. Kamar ka zo ka ta Allah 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 Allah, wannan ka kira sunan Allah amma bai zama jumla mufida ba. Kowane zikiri da ya zo daga sunna yana buƙatar ya zama jumla mufida. An fahimta ko? Kamar ya latifu dufbi, ko ya latifu aghfirli, ko ya latifu a'inni, ya kai latifu ka taimake ni, ka tausasa mani, ka yi min kaza. Wannan shine abin da ake so. Kaga shi nan da ya kawo sunan Allah sai ya ce innahu inna rabbi latifun lima yasha. Wato Allah mahalicci na mai tausasawa ne, mai taimakawa ne ga wanda ya so.
Kuma ya tausasa mini, ya taimaka mini. Ka gane yabon Allah yake yi, ba haka ya faɗe shi kawai ya bar shi haka nan ba. Allah ya sa mu gane. Innahu huwal alimul hakim. Lalle Allah shine masani kuma mai hikima, kuma ya nuna sanin shi a cikin wannan kissa ta Annabi Yusuf, ya kuma nuna hikimarsa a cikin wannan kissa ta Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Domin su wayannan mutane ba su da ilimi irin wannan da Allah subhanahu wataala yake banta da shi. Su suna ganin sun gama da Annabi Yusuf, amma shi Allah ya riga ya san cewa yana nan kuma za a zo ga wannan mataki. Sannan kuma Allah yana da hikimar da yake son ya kai Yusuf gare ta, wadda za ta amfani gidan gaba ɗaya, amma su ba sani ba, har suke ganin ma a gama da shi gida ya ci gaba. Ashe ya rayu din shine ci gaban gidan. Kaga hikimar Allah wadda su ba santa ba. Allah mun gode maka. Na'am.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت ولي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Ya ci gaba da addu'a, ya ce: Rabbi, ya Rabbi, ya Allah mahalicci na, qad ataitani min al-mulk, Allah ka bani wani nau'i na mulki. Sai kawo min tab'idiyya wanda ke nuna wani nau'i ne na mulki, wani sashi. Allah ka bani min al-mulki, wato ba'dan min al-mulki, Allah ka bani wani sashi na mulki. Idan ba manta ba, shi kadai ne annabin da aka ba mulki ba aiko akwai annabawan da aka ba mulki kamar Annabi Dawuda da Annabi Suleiman, wanda shi Annabi Suleiman har ya roƙi a bashi mulkin da babu kamar shi. Qala rabbi gifilli wa habli mulkan.
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي، إنك أنت الوهاب.
Haka ya ce, Allah ka gafarta mani, ka bani mulkin da bai dace ga wani ba, Allah kai ne mai baiwa. Kuma Allah ya bashi. Saboda haka shi nan da yake yabon Allah akan mulkin da ya bashi, shi ma sai ya tawadu'i, ya ce: Rabbi qad ataitani min al-mulk, lalle Allah ka bani wani sashi na mulki, ba duka ba kenan, domin duk mulkin gaba ɗaya zai ƙare ya koma cikakke yana wurin wa? Yana wurin Allah al-Malikul Quddus salam. Wa allamtani min ta'wil al-ahadith, cikin ni'imomin da kai min Allah ka sanar da ni daga fassarar mafalkai. Shi ma na sai ce min ta'wil, shi ma ba duka ba. Allah ka sanar da ni wani abu daga cikin fassarar mafalkai. Fadirar samawati wal ard, ya mahaliccin sammai da ƙasai, anta waliyyi fi dunya wal akhirah. Wannan fadira shi ma munada ne, domin munada ne mudaf, shi yasa ya zo mansubun. Ma'ana ya fadira samawati, ya kai mahalicin sammai, wal ard, mahalicin ƙasai, anta waliyyi fi dunya wal akhirah, Allah kai ne majibincin al'amari na a duniya da lahira. Yanzu ga yan uwan nan gaban shi ya kai ƙarshe, Allah ya kawo cikan ni'ima gare shi. Don haka shine yake wannan addu'a yana godiya ga Allah. Ya kai mahalicin sammai da ƙasai, Allah kai ne majibincin al'amari na a duniya da lahira. Wato yana roƙon Allah ya cika mai ni'imar nan ta dawwama, mulkin nan kada ya gushe, jagorancin nan da Allah ya bashi da ɗaukaka ta tabbata a nan duniya har iyakar rayuwar shi, sannan kuma ya jibince shi lahira, ya kai shi ga mulkan kabira, ya kai shi ga aljanna, ya kai ƙarshen mulki. To wannan abin da ya kamata kenan, duk wanda Allah ya ba ɗaukaka to kada ya shantake ya ɗauka kawai shi ya gama. A'a, ka sani komi na hannun Allah. Allah shi ya baka, shi ya kai ka, to ka ci gaba da roƙon shi ya tabbatar maka da ni'ima. Idza kunta fi ni'matin far'aha fa inna dhunuba tuzilu ni'am. Idan kana cikin wata ni'ima, ka kiyaye ta da bin Allah, ka kiyaye ta da godiyar Allah, ka kiyaye ta da aikin Allah, shi ko Allah sai ya riƙe maka ita. Kakka yadda ka shiga wani zunubi, kakka yadda ka shiga abin nan rudu da girman kai da alfahari da fariya. A'a, ka yi ta tawadu'i kana roƙon Allah sai ya tabbatar maka da ita. To shine Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yake yi. Anta waliyyi fid dunya wal akhirah, tawaffani musliman. Yace Allah ka cika min ina musulmi, ka taimake ni in mutu ina musulmi, kamar yadda ya ce mana gaba ɗaya: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqati.
أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن مسلمون.
Allah ya ce ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin yadda ya kamata a ji tsoronsa, wato ku ji tsoron Allah iyakar ƙoƙarinku, mastada'atum. Wala tamutunna, ku dage kar ku yadda ku mutu fa illa wa antum muslimun, face kuna musulmai. Kada mutum ya ga ya kai ga wani abun da ya wadatar da shi ga addini, ya aje addini ya kama shiririta dan ya samu mulki, dan ya samu kuɗi, dan ya samu jama'a. Ka dage, ka dage, ka riƙe addinin nan duk inda ka shiga. Kakka yadda a ce yau addinin ka juya mashi baya, domin akwai wanda ake jarabta da wannan musiba. Haka ne ko ba haka ba? Wanda da ya yi kuɗi shi kenan, magana makarantar islamiyya da yake zuwa ya wuce, ya fi ƙarfin zuwa islamiyya. Irin wa'azi haka zo tafsiri ya zauna yana ya wuce nan, ai shi alhaji ne, ai shi honorable ne. Amma duk wani ƙaramin mitin da babba inda ake ba da allowance yana ciki. Duk wata tahiya da za a rubuta a biya shi allowance ɗin tahiya, yana lisahi da wannan. Amma allowance ɗin shi na lahira ya tsaya. Inda shi shugaban ƙungiya ne ko sakatare ko mataimaki ne, da ya samu wata kujera shi kenan, manufar shi kenan, kuma ya kai ƙarshe. Ba a sake ba a sake batun sakatare, ba a sake maganan PRO, ba a sake gabatar da masu wa'azi, ko ba haka ba? Eh, ba wannan ba ne, ba wannan ba ne. Allah shi kare mu. Saboda haka duk matsayin da ka samu, riƙe addinin musulunci. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Shine Annabi Yusuf yake ta roƙon Allah, domin wallahi in ba Allah ya taimake ka ba, wata ni'ima da ta zo za ta jijjiga ka, ta raba ka da addininka. Allah shi kare mu. Tawaffani musliman, ya ce Allah ka cika min, ka karɓi rayuwata ina musulmi tsayayye. Wa alhiqni bis salihin, kuma ka haɗa ni da salihan bayi, ya zama ranar tashin kiyama in tashi cikin kakannina su Annabi Ibrahim, su Annabi Ishaq, da shi baban nashi Annabi Yaqub, da sauran annabawa. Shi ne abin da yake roƙo, Allah ya haɗa shi da su, ya riskar da shi tare da waɗannan bayi nagari, wanda shi ne abin da kowa ke roƙo a cikin tahiya. Idan mutum ya zo tahiya, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ko? To saboda haka mutum yana ta roƙon Allah ne ya sa shi cikin bayan Allah nagari. In kana son haka nan, to kai ma ka dage da addu'a, kuma ka dage kai aiki irin na mutane nagari, domin Allah ya tayar da kai cikin su, cikin bayan Allah nagari. Allah ya ce wa man yuti Allah war rasul.
من يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Zalika.
ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
Allah ya ce duk wanda ya rayu a duniya ya bi Allah da manzonsa, ko da mulkin shi, ko da dukiyar shi, ko da wani mukami nashi, duk wata ɗaukaka da Allah ya bashi ya bi Allah da ita, to wannan yana tare da wayanda Allah ya masa ni'ima. Allahumma ja'alna minhum, daga annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Allah ya ce wa hasuna ula'ika rafiqa. Tahiya da wannan tawaga ta yi kyau, a ce ka samu tashi cikin su, ka shiga sahun su, ko kai annabin di cikin su, wallahi tahiya ta yi kyau. Amma fa ba ƙoƙarin ka ba ne. Zalikal fadlu min Allah, wannan falala ce daga Allah, yana bashe ta ga wanda ya so. Allahumma inna nas'aluka min fadlik, Allah ka ba mu wannan falala taka. Wa kafa billahi alima, Allah ya isa ya zama masani ga wanda ya dace ya shiga cikin wannan tawaga. To don haka Annabi Yusuf ya yi addu'a, ya roƙi Allah ya tabbatar masa da wannan ni'ima, kuma Allah insha Allah ya karɓar masa. Allah ya sa mu dace. Na'am.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون.
Na'am, wa ma aktharun nasi.
وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
An zo ƙarshen wannan kisa ta Annabi Yusufa alaihi salatu wassalam. Al-Imam al-Qasim ya dan tace wani bayani, ya ce wannan mutane baƙin 'yan uwa mutanen gidansu Annabi Yusuf da suka zo Misira, dama ya kwatanta inda ya kamata su zauna.
Wani yanki ne can cikin Misira ɗin, can gefe haka, ya samu wani da ke ce ma wato Jasan. To sai ya je ya cimma Fir'auna, shine sarkin shugaban ƙasa gaba ɗaya. Ya je ya same shi, ya mishi bayani. To ranka shi daɗe, Allah ya taimake ka, yan uwana da mahaifana da yan uwana na ɗauko su daga ƙauye, na dawo da su gari, shine da zo in sanar da kai. Ya ce to madalla. Ya ɗauko mahaifin kuma ya zo da shi, ya kawo shi, suka gaisa. Ya yi ma mahaifin tambayoyi, ya ba shi ansa. Ya ce shekara ka nawa? Ya ce shekara ta 130 a duniya. Ko da ya zo wurin, ya yi masa kyaututtukan da zai ba shi. Ya ce to a je wannan wurin da ka yi magana, a ɗiban musu daga wuri kaza zuwa wuri kaza. Ya yanka musu yanki, kama an ba su hegi, wurin zama da wurin noma da komai aka ɗiba musu. Ya ce su je can su zauna su yi duk abin da ya kamata wanda suke buƙata, ya ba su. Aka ce kuma sannan ya ɗebo kamar mutum biyar cikin 'yan uwan nashi, sai kuma ya zo da su ya sake zama da sarki. Ya ce to ranka da kaga wannan cikin 'yan uwan nawa kenan. Dama ya gaya musu, in kuka zo zan tambaye ku wani aiki kuka iya, sai ku faɗi. Da aka zo gaban sarki suka gaisa, sai ce musu kowane sana'a kuka iya? In ji shi Annabi Yusuf yake tambaye yan uwan nashi a gaban sarki. Sai suka ce mu makiyaya ne, kiwo muka iya. Sai sarki ya ce masa to ka je, in ka yadda da su, ka yadda da ƙwarewansu, ka sa su cikin ɓangaren kula da dabbobi na dabbobin gwamnati. Kenan an ba su aikin me? Su ma an ba su aikin gwamnati, su ma an shigar da su cikin gwamnati kenan. Saboda haka su ma sun shiga government house, don haka su ma sun samu aikin yi. To kaga duk hikimomi ne da ya yi. To kaga irin haka ake so, idan Allah ya ɗaga ka, kai ma sai ka jawo 'yan uwa, su ma su zo su samu me? Su samu makama. Irin wannan tasowa daga ƙauye zuwa birni abu ne wanda yake ɓangare ne na ni'ima. Kuma a zo akwai abin da za a yi, kowa ya dogara da kanshi. Kaga bai kamata a ce da suka taso su zo su zauna su kwanta, mazaje 11 kowa da iyali, 10 kowa da iyali, ga mahaifinsu da matashi, sannan ga wannan kanin shi, a ce su zauna kawai kullum shi ya ci gaba da musu cehone yana kai musu gida. Ashe an bi hanyoyi yadda kowa zai samu abun yi ya ci gaba da kula da kanshi. Wannan ita ce rayuwa da ake buƙata ga dukkan wanda Allah ya daga darajar shi, ko da kasuwanci, ko da siyasa ya samu wani mukami, ko ta hanyar wani aikin ofis, yana da kaki ne ko yana da wani matsayi ya kai ga wani wuri, to ya ta ƙoƙari ya jawo nashi. Musamman yanayin ƙasar tamu yanzu, ai tarayya ce ko ba tarayya aka ce ba? Idan ka je majalisa ta Senate ko ta Rep, kaga dai wakilai da suka zo daga wurare don ku wakilci mutanenku. To ka yi ta ƙoƙari ka jawo mutanenka su ma su taso daga karkara su shigo birni su samu abin yi. Domin ka ɗauko misali daga garinku ko daga yankin ka mutum 10 suka zo suka samu abin yi, ƙila kowa zai jawo wani mutum guda ko biyu, ko ba haka ba? Kaga daga nan za a riƙa samu wani abu da ake kaiwa gida, sai a rayan su rayu kuma su raya gida din. To wannan ita ce rayuwa da za mu ƙara karantuwa daga wannan kisa ta Annabi Yusufa alaihi salatu wassalam. Wannan suka ci gaba da rayuwa a cikin wannan gari har suka yi ta hayyafa, har suka yi yawa, har Allah ya kawo ƙarshen rayuwa Annabi Yaqub. Ya ƙara, an ce ya ƙara shekara 17 a garin, shekara 17, sai da ya zama ya da shekara nawa kenan? 147 kenan. Sannan Allah ya karɓe shi. Ya ce kuma in ya rasu ga inda za a kai shi a rufe shi, can inda kabarin kakan shi Annabi Ibrahim da baban shi Annabi Ishaq da mahaifiyarsu. To nan ne aka kai shi, shi ma aka rufe shi. To haka dai duk wannan labari Qur'ani bai kawo mana shi ba, saboda ba shi ne hidima muhimmi ba. Ana son a kawo mana inda ke da abin lura wanda za mu zo mu lura da shi mu yi koyi. Shi ne muhimmancin ba da kissa a cikin Ƙur'ani. Ba ta zo mu ji ta bace kamar tatsuniya, a'a, ana so a ji ne a lura, kamar yadda za mu zo mu ji wata aya can ƙarshe. Kuma wannan duka labarin nan ana ba Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Allah yana karanta mishi ne don ya samu abin lura a ciki, domin shi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samu kansa kusan irin yadda Annabi Yusuf ya samu kanshi tsakanin shi da yan uwan shi. Kaga su Abu Lahab yan uwan shi ne, iyaye gare shi, amma suka shiga gaba wurin adawa da shi, suka sa shi gaba har ya gari daga Makka ya yi hijira ya koma Madina. Ya je shekara ta ɗaya, shekara ta biyu, Sai ga yaƙi sun kawo mai yaƙi, aka yi yaƙin Badar, aka zo aka yi yaƙin Uhudu, aka ci gaba da yaƙe-yaƙe. Sai da aka zo wajen shekara ta 8 aka yi sulhun Hudaybiya, aka yi aje yaƙi shekara 10. A nan ya ci gaba da samun nasara. Suka zo suka walwale alƙawali. Shekara ta 10 da suka tada alƙawalin zaman lahiya, sai ya kwashi sojojin shi ya kai musu hari, wajen mutum 10,000 ya samu ya tafi da su. Sai suka ga lalle ba su iyawa da shi. A ƙarshe dole suka sallama, suka ban mai gari, ya mamaye Makka. Shi da ake ce ma Gazawatul Fatahi, fatahu Makka. Shi ne aka yi fatahu Makka gaba ɗaya, sai ya zama ya ci Makka ta koma hannun shi cikin ruwan sanyi. Kamar yadda Annabi Yusuf gashi yau ya zo birnin ƙasar, babban birnin gaba ɗaya na ƙasar ya shiga hannun shi, har ya tattaro yan shi ya dawo da su, masu ƙiyayya sun koma masoya yanzu. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ci garin, to dama sun saba mai, sun cutar da shi, babu walakancin da ba su yi mashi ba, sun nemi su kashe shi, Allah ya fitar da shi. Sai ga sai yanzu kamar sun zama duk bayi a gare shi, sai da ya ga dama da su, tunda ba su iya yaƙi da shi. Sai ya ce musu, sai ya tara su kamar irin haka, ga suna ya tara su, ya tsaya a gabansu. Sai ya ce, ya ku Ƙureshawa, ya ku mutanen Makka, yanzu me kike dan mana yi muku? Suka ce, akhun karim wa ibnu akhin karim. Eh, yanzu ba da suka ga ɓangare, haba ai kai san mun san halinka, ai kai dan uwa kake mai daraja, mai mutunci, mutum hake mai alheri, muna fata kai muna alheri. To sai ya ce, izhabu wa antum tulaqa, ku tafi gaba ɗaya na yahi muku, na yanta ku. To shine abin da ya zama kwatanci da abin da Annabi Yusufa alaihi salam ya yi mutanensa da suka zo gaban shi, ba su ma san shi ne ba. Gaba ɗaya suna tunanin ya za a yi. Sai ce, la tasriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam komi ya taso in yayi kama da na wani annabi, to bai son a ce na wani annabi ya hina shi, bai son wani annabi ya zan ya hishi haƙuri, bai son wani annabi ya hishi yahewa. Shi ma sai ya zan yana yafewa, sai ya yahe masa gaba ɗaya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Allah ya ce, zalika min anba'il ghaib. Wannan labari duka yana daga cikin laburran abin da a ɓoye. Annabi baka san wannan ba, baka da labarin wannan tarihi in ba yanzu da aka sanar da kai ba. Nuhihi ilaik, muke maka wahayin shi. Don haka masu ganin cewa shi ba annabin gaskiya ba ne, wannan manuniya ce gare su su gane cewa shi manzon Allah ne na gaskiya. Ina ya isa ya samu wannan labarin? Duk ƙasar ba wanda ke da wannan labari in ba ta hanyar wahayi ba. Wannan labarin ba a san shi ba, shekaru ne masu yawa da aka yi suka wuce. Domin ko Annabi Musa ko da ya zo ai wannan abin ya wuce da daɗewa, ko ba haka ba? Da haka shi ma da yake magana sai da ya ce mutanen Fir'aunan zamanin shi, walaqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati.
ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا.
Haka yake musu ishara, yake ce musu Annabi Yusuf ya zo muku min qablu, tuntuni zamanin Annabi Musa kenan. Ka ga sai da Annabi Musa ya wuce, annabi aka yi wasu annabawa, aka zo ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo. Kaga tsakanin shi da Annabi Yusuf akwai nisa. Saboda haka Allah yake sanar da Annabi Muhammad wanga labari, sai ya ce to wannan labarin na gaibu ne, nuhihi ilaika, muke maka wahayin shi. Wa ma kunta ladaihim, ya kai annabi baka a wurin su, iz ajma'u amrahum, lokacin da suka tattara al'amarin su, wa hum yamkurun, alhali suna makirci. Annabi baka nan sadda suka yi mitin suna cewa a kashe Yusufa ko a jefa shi rami, duk baka nan annabi. Ina ka samu wannan labari? Ta hanyar wahayi. To wannan ya kamata su wannan da suke tare da kai su fahimci cewa kai manzon Allah ne, baka kaga labari sai Allah ya sanar da kai. Na'am. Sai ce kuma wa ma aktharun nasi, mafi yawan mutane ba su kasance walau harasta ko kayi kwaɗayin su imani bi mu'minina, ba su zama mu'mina ba, za su zama mu'minai ba. Don haka duk yadda ka kawo hujja, ai wannan kissa kawai ta isa duk Qurayshawa su musulunta, ta isa duk Yahudawan da ke tare da shi su musulunta, tun daga shi ya ba su labarin abin da ba a iya sanin shi ta hanyar wahayi. In ko suka yadda Allah ne ya mishi wannan wahayi, To ai wajibi ne su yadda da sauran wahayin da aka yi mashi na kadaita Allah da bauta da sauran abubuwan ibada da Allah ya saukan mashi. Saboda haka imani rabo ne daga Allah subhanahu wata'ala. Allah ka tabbatar da mu akan imani. Wa ma tas'aluhum.
وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين.
Allah ya ce wa ma tas'aluhum alaihi min ajar, kun baka zan kana tambayar su akan shi isar da saƙon nan ba, shine alaihi wannan wahayin da Allah ya maka annabi, babu abin da kace su biya ka kahin ka isar musu da wannan sako. In ajriya, kana gaya musu cewa a in huwa shi ba komi ba ne shi wannan qur'anin illa dhikrun, face tunatarwa ce, wa'azi ne, karantarwa ne, lil alamin, ga dukkan talikai baki ɗaya, mutane da aljannu gaba ɗaya alkur'ani karantarwa ne a gare su. To Allah ya sa ya zama karantarwa mai amfani a gare mu. Na'am.
وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da jan hankalin su Qurayshawa, domin duka labarin ana sanar da annabi ne don jawo hankalin mutanensa da lallashi a gare shi. Sai ya ce wa ka ayyin min ayatin, da yawa akwai ayoyi wanda ke nuna kadaitan Allah, suke nuna girman Allah, suke nuna cancantar Allah da abauta mashi shi kadai. Fis samawati, ayoyin akwai na sama kamar yadda bayani ya gabata can baya, irin rana da wata da tauraru da giragizai da ruwan sama da tsawa da dukkan abubuwa ga sunan birjit, ayoyi ne da ke tabbatar da matsayin Allah subhanahu wata'ala. Wal ardi, da kuma ƙasa, nan ƙasa ga ayoyi nan, komi ka kalla aya Allah ce, komi tun daga jikinka har zuwa ita kanta ƙasar da aka shimfiɗa ta, da duwatsun da ke kanta suka rirriƙe ta, da itatuwan da Allah ya fitar gari da daji, da dabbobi da tsuntsaye da ƙwari, wanda ka sani da wanda baka sani ba, dukkan su suna nuna Allah ne, Allah ɗaya ne. Saboda haka yamurruna alaiha, akwai ayoyi da yawa sama da ƙasa suna gittawa a gare su, suna wucewa, su wayannan da suka kasa yarda da Allah ɗin. Wahum anha mu'ridun, alhali su suna masu bijirewa ga wayannan, da gare su wayannan ayoyin suna bijirewa, ba sa la'akari da su don su gane Allah, ko suna son sai sun ga Allah a fili ne. Duniya kun bata isa Allah ya bayyana a cikinta ba, bata isa ba, ta yi ma Allah kaɗan. Girman Allah ya fi ƙarfin ya bayyana a duniya. Duniya wani ɗan ƙwai ne ɗan ƙarami, bai iya ɗaukar girman Allah. Amma ga ta muna gani da yawa, amma cikin abubuwan da ke makwataka da duniya wanda suka hita girma suna da yawa. Ko tauraron nan da muke hange sama, da yawansu sai duniya girma wannan tamu. Saboda haka Allah ba wai wani abu ne da zai bayyana ga duniya ba, shine sai ya gwada mana alamomin da za su nuna akwai shi. Kuma ka duba su, ka bincika, ka bincika, babu wanda ya taba cewa shi ya yi su in ba shi ba. Ko jayayya ba a samu wanda ke jayayya ba. To ashe kenan waye yi su? Shi ne, shi kaɗai ya yi, kuma shi kaɗai ya ce shi ya yi, babu wanda ya da'awa shi ya yi su. Saboda haka in ko akwai shi ya fito ya ce shi ya yi magani. Ko yanzu da ake ganin an waye an ci gaba da technology, in akwai wanda ya sai ya ce shi ya halicci sama da ƙasa ya hito, babu ko? To kuma shi Allah ya ce shi ya yi, kuma ya ba da labarin sirrinsu ciki da waje, da abin da muke gani da wanda ba mu gani yana ba mu labari, kuma ga littafi yana sanar da mu, kuma littafi ya gagara a canza shi, ya gagara, kuma bai karyatuwa. Duk abin da Qur'ani ya faɗi wallahi ba iya kankare shi, ko da ilimi ko da dubara ko da menene, ba iyawa. Saboda haka ba abin da ya kamata illa a sallama mishi. Amma wai wannan ayoyin duk wasu ba su gane ba saboda ba su da rabo. Allah ka sanya mana cikin masu rabo ga ayoyinka. Na'am.
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Wa ma yu'minu aktharuhum billah, mafi yawan su ba su imani da Allah. Allahu akbar. Illa wa hum mushrikuna, face sai sun shirka, sai sun ce eh mun yadda shi ya halicci kowa, to amma akwai wasu da ke ƙasa da shi, su abota musu din, su ko sai su kai labari gare shi, shi ko sai ya ba da lada. Wato kamar da wasu ke cewa, wato wai sun zo sun ba da caffa ta kai ga shehu, shi ko shehu ya kai ga annabi, shi ko annabi ya kai ga Allah, shi ko Allah ya ba da lada. Tsari kenan, haka suke cewa wallazina takhazu min dunihi awliya amana abudu.
الذين اتخذوا من دونه أولياء ليقربونا إلى الله زلفى. إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون.
Allahu akbar. Haka Allah ya faɗa a Suratu Zumar. Wayannan da suka riƙe wani Allah suna bauta musu, su ma in aka ƙure su sai su ce ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah. Kai, mun san ba su suka yi sama ba, su suka yi ƙasa ba, mun san ba su ke ruwan sama ba, su ke ba da lahiya ba. A'a, mu bautar da muke musu, muna bauta musu ne don su kai mu ga Allah kusa, don Allah ya yi muna nisa, sai mu zo wurin su, su ko su yi muna iso. To shi Allah bai da wannan. Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni.
إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم
Yarshudun. Wanda ba san Allah ba yadda yake ba, yana kusa da kowa, yana kuma nesa da kowa. In suka tambaye ka game da ni, ka ce ni ina kusa, ina jin kiran mai kira. Bai buƙatar sai ka laba ga wani ya kai ka gare shi. A'a, ba irin shugaban ƙasar garin ku, ƙasar ku ba ne. Yanzu in kana son ka yi magana da shugaban kasa ka isar da sako, ya za ka yi? Kila sai ka fara da kansila ko biye biye fa, akwai protocols da yawa. Sai ka biye ta na aje na a kai na a kai na. To ko wurin gwamna ma kafin ka kai tukuna ma, ai ba ƙaramin lalura ba ne. Ciyaman ma kafin ka gan shi, kana talakan ka ordinary, ai ba ƙaramin aiki ba ne. To shi Allah bai buƙatar ka bi ta hannun kowa in zaka je wurin shi, sai dai in zai karantar da kai yadda zaka yi ne kawai. Ku zauna kawai ya gaya maka ga yadda zaka yi, shikenan. Da ka daga hannu, kowa daga hannun shi, Allah na jin shi, Allah na ganin shi, Allah ya san abin da yake so tun bai ce komai ba. To na wahala. Saboda haka bai buƙatar ka laɓa ga wani. Amma sai suka ce ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Ba abin da yasa muke bauta musu sai dan su kai mu ga Allah kusa. Wayansu kuma suna ganin cewa tunda ba a ganin Allah, to a samu wani abin da ake gani a aje shi gaba, sai a roƙe shi, shi ko ya faɗa ma Allah. To shi yasa wasu sai suka kama bautar tauraru, tunda suna ganin tauraru, to tauraru kuma suna sama, to su suna can kusa ga Allah wai a ganin su. Don haka bari su riƙe wani tauraro su bauta mai, shi kuma ya isar da sako can. Duka wannan laɓe-laɓe ne na jahilci. Allah bai buƙatar duk wannan wasa'id. Saboda haka ya ce Allah yana musu hukunci ranar tashin kiyama cikin abin da suke saɓani a kansa. Lokaci ya yi ko? To insha Allah za mu dakata nan a cikin bayanin wa'annan ayoyi na Allah, wanda bayani a gare su bai karewa, sai dai kawai mu je mai ta nazari muna ƙara yarda da Allah. Barakallahu li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullah.